Fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Cikin sura rakkabak, suran nan ɗan adam suransa yana da kyau, aka maka lafiya, duk inda kake so za ka yi, ka yi sit up, ka yi press up, ka yi menene awala abun nan nyamirde, ka kwanta ta dama, ka kwanta ta hagu, ka kwanta ta duk inda kake so ka juya. Amma duk abin da zaka nema a duniya zaka mutu ka bari. Me yasa ba za ki yi aikin da za ki shiga lahira ba? Ke kin zo kin zauna kin yi aure, ke da kika yi sa'a ma kin yi aure, wannan mutuwan waye gaya miki ana shawara? Nan na gaya muku ake tambayan mala'ikan mutuwa. Me ya taba baka mamaki? Ya ce wallahi abin da ya ban mamaki, wani mutum ne na zo zan ɗauki ran shi, shi ya je yana ta faɗa wai takalminsa ba a gama mishi takalmi ba. Yana gama faɗan ma na ɗauke, mai gyaran takalmi ya ce ka zo gobe ka karɓi takalminka. Ya ce to in na zo gobe ban samu takalmin nan ba, za ka ga yadda zan yi da kai. Ya gama faɗa kawai sai aka ɗauke ran shi, goben ma bai zo ba.
La ta'tikum illa baghta.
Allah ya ce yadda kowa yake mutuwa bai gama shiri ba, la ta'ati wato sa'a.
La ta'tikum.
Lalle wato mutuwa ko tashin alkiyama.
Illa baghta.
Ba ta zuwa wato baghtatan, wato ba shiri, kwalam kawai za ta zo maka. Inda in mutuwa tana zuwa shiri, a duk iyayenmu nan da ba mu samu musu abu ba, da za mu ce a dakata kar a karɓi ransu, a bari sai mun gama musu yin abubuwan kyauta alheri kafin su mutu. Amma ba haka ba ne. Don haka kawai duk lokacin da kika samu kanki, ki yi aikin alkhairi. Kar ki ce za ki jira a'a haa mi acca sai faɓɓi jango sai jango, a'a sai kaza kaza, a'a. I kawai aiki lokacin da ka samu lokacin, lokacin ka daman ka kenan. Duk mai wayo ko mai wacce take da wayo, kafin ta fara wani abu a duniya ko za ta yi chat, in lokacin sallah ya ta yi sallah. Wannan abun social media baya karewa. Chat.
Wal asr.
Allah ya ce ina rantsuwa da karkatar zamani.
Innal insana lafi khusr.
Lallai shi ɗan adam yana cikin hasara wanda ya zauna ya zaɓi rayuwar duniya. O taadi ta zauna o forti kosɗe maako, wala ko yali mo, o ɗon tamma cewa o jooɗay haa duniyaaru har abada abidina, ko na jonta mayde warata, ko na yeeso mayde warata. O ɗon tamma kawai o jooɗay haa duniyaaru.
Innal insana lafi khusr.
Lallai ɗan adam wato yana cikin hasara, in ji Allah.
Innal ladhina amanu wa amilus salihati.
Lallai waɗanda suka yi imani suka yi, wato innal ladhina amanu, wanda suka yi
Innal ladhina amanu.
Lallai waɗanda suka yi imani bi Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam.
Wa amilus salihati.
Suka aikata aiki na gari wanda Allah yake so.
Wa tawasaw bil haqq.
Suka yi wasiya ma junansu da gaskiya.
Wa tawasaw bis sabr.
Kuma suka yi wasiya ma junansu da haƙuri. Wannan shine bayin Allah na gari. Amma ba daidai ba ne ki zauna ki ce wai ke za ki zauna ke wa kina zaune ba kya sallah. Wannan abun kunya ne. Me za ki gaya ma mala'ikun suka cafke ki? Me za ka gaya ma mala'ikun suka kama ka? Sallah, wanda shine zai cece ka a lahira. Kusan wani abun mamaki, idan mutum ya mutu, yana mutuwa, ana zuwa ana yi ko gida ana kuka, wayyo wayyo, wance ta mutu, wance ta mutu. Kusan mutane masu zuwa daga makwabta, yaya ta bar kaya, akwai dukiya? Ya ce ba komai, jinya ya cinye kuɗaɗen ma, karo karo muka mata. Ɗaya kenan. Kina ana binne ki a kabari, ana juyawa, mala'iku za su sauko dararam. Wallahi idan ke ba baiwa Allah ba ne, a mummunan mummunan sifa suke zuwa. Suna zuwa su yi wanka miki mari ɗaya tukuna. Tashi! In suka sai ce ga tambaya. Wallahi wannan tambayin manzon Allah ya ce sai an miki tambaya. Sai an mini tambaya. Abinda zai hana ki ba za a miki wannan tambayoyi ba kawai sai in kin mutu ranar Juma'a.